Gaskiya daga alamu da muke gani, ita wannan abaya, aka ce abaya suna ne, amma mun fahimci cewa wata dogon riga ce ga alama da 'yan mata masu jin jini a jika, iskar duniya take hura kunnensu, take ɗan fisgarsu, suke ganin za su mai da ita ita ce abar da za su yi ado da ita a wannan sallah da ake zuwa. To akwai abubuwa guda biyu ko guda uku a ciki. Abu dai na farko, daga yadda wasu daga ciki suke siffanta yadda wannan abaya take, babu shakka tana da matsala, domin abayar bata cika sharuɗa na suturar da ya kamata ya mace ta saka ba. Ya mace suturar ta tana da sharuɗa. Sharuɗan suturar na ya mace ya zama ya lulluɓe jikinta gaba ɗaya, na babu inda ya dingile. Na biyu, ya zama bai matsa jikinta ba. Na'am, in ya matsa jikinta ya zama fitted, haramun ne. Na uku, ya zama yana da kauri, ba shara-shara ba ne, transparent, yadda daga waje za a yi ganin abin da yake ciki. Bayan wannan, na huɗu, ya zama ba a yi mata ado da kwalliya da za ta ja hankali ba. Bayan wannan, na biyar, ya zama ba sutura ce irin ta kafirai ba. To irin wannan wato yana da shi ne ake sawa sutura ta musulunci. To wannan abayar, a duk yadda aka siffanta ta, sunanta ne abaya, amma idan suka sanya su takan matsa jikinta yadda inda yake da tudu da gangara da kwari da kwana da lungu da sako da kwazazzubo a jikinta zaka iya gani. Wanda yake wannan abu ne sananne cewa haramun ne, addinin musulunci bai ainihin wato yadda da shi ba. Abu na biyu kuma, 'yan mata sun kai ga suna tilasta iyayensu sai an musu wannan abayar, saboda da ita za a yi anko, ita ce kayan yayi. Har ya kai ga iyaye sukan shiga halin damuwa da takura domin ƙarancin wadata na siya musu irin wannan abaya da suke da shi. Saboda haka idan mutum ya kalli irin waɗannan abubuwa guda biyu, wannan ya nuna akwai hatsari a ciki. Saboda haka shawarar da nake baiwa 'yan mata, a ƙauracewa irin waɗannan guguwa da zamani ke zuwa da su. Yawanci idan suka ɗebi mutane suna kai su ne zuwa ga halaka. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, ya tsare mana zuri'ar mu.